Ko kuna da labarin ɓataccen birnin Atlantis? Babban masanin tarihi da falsafa ɗan ƙasar Girka mai suna Plato, wadda ya yi zamani tun kafin zuwan Annabi Isa, ya fayyace mana a littafinsa game da yadda fasalin birnin yake. Kamar yadda ya ce, shekaru 9,000 kafin lokacinsa an yi wani birni da ke cike da ababen al'ajabi. Birnin ya wanzu ne a kan wani tsibiri da ke cikin tekun Atlantika. A cikin birnin kuma akwai wasu fitattun al'ummai masu tsananin ilimi a kowanne fanni da kuma ci gaban zamani fiye da irin ci gaban da duniyar yau take da shi. Na daga cikin abubuwan mamaki game da birnin shine yadda ya ɓace ɓat a ƙarƙashin teku, babu wadda ya tsira a cikinsa da ma tsibirin baki ɗaya. Duniyar mu cike take da sarƙaƙƙun labaran abubuwan al'ajabi wadda har yanzu mun kasa warware su. Duk da ɗimbin nasarorin da muke da su a kowane fanni, 'yan adam mun kasance ba mu da masaniya game da abubuwa da yawa da ke kewaye da mu. Duk da alaƙar da ke tsakaninmu da teku ta kasance a farko-farkon abubuwan da suke kulle mana kai bisa ga tarin abubuwan mamakin da ke tattare da ita. Ɓatattun manyan birane, tarkacen dukiyoyi, tarin jiragen ruwa duk wasu yanki ne na duniyar teku mai alaƙa da ɗan adam wadda ke cike da ababen al'ajabi. Daga cikin waɗannan abubuwa duka, ɓataccen hatsabibin birnin Atlantis na ɗaya daga cikin manyan ababen mamaki da teku ta lanƙwame. Babu shakka wannan birni na Atlantis na ɗauke da tarin al'amura da ke buƙatar ƙarin bayani, musamman a duniyar mu ta yau. Dangane da inda birnin Atlantis yake a yanzu, akwai ruwayoyi daban-daban. Shi dai Plato a rubutunsa ya bayyana cewa birnin na cikin tekun Atlantika, waje daga ginshiƙin Hercules. Sai dai wata ruwayar na cewa birnin Atlantis na cikin Bahar Rum, kusa da bakin tekun Sufanawa. Wata wallafar kuma na cewa birnin na iya kasancewa a cibiyar duniya ƙarƙashin ƙanƙarar Antarctica. Har ila yau dai wasu na ganin ai ɓataccen birnin yana cikin surƙuƙin kusurwar Bermuda. Akwai kuma masu ganin cewa ai fitaccen birnin shine idon Sahara wadda ke tsakiyar yammacin ƙasar Murtaniya, domin gurin ya yi kama da yadda fasalin birnin yake. Ko ma dai ya akai, labarin hatsabibin birnin Atlantis ya kasance abin al'ajabi zuwa yau. Kazalika har yanzu babu wata gamsasshiyar hujja da za ta iya faɗin ya aka yi birnin ya ɓata ɓat. Kamannin birnin Atlantis. Kamar yadda yardajjen masanin falsafa Plato ya rawaito, birnin ya kasance a kan tsibirin da ke yammacin ƙasashen Morocco da Spaniya, cikin tekun Atlantika, kuma mutanen da ke birnin sun kasance manya ne, kyawawa ne, masu ƙarfi da kuma ilimi. Ginin katangun birnin ya yi kama da da'irori, wato wata a cikin wata, yayin da magudanan ruwa suka kasance a tsakanin kowace da'ira, sai kuma babbar fada da kuma ƙatoton filin wasa a da'irar tsakiya. Baya ga tarin ɗimbin dukiya da suka haɗa da gwal da silba da makamantansu, birnin na da dausayi mai daɗi da kuma tsuranni kala-kala. Girman nahiyar Atlantis ya kai ka haɗa girman ƙasar Libya sau huɗu. Duba ga tsaffin taswirorin duniya, mukan iya ganin yadda manazartan wancan lokacin suka zana kwatankwacin yadda matacciyar nahiyar take. Kamar yadda labaran birnin suke shelanta cewa mutanen da ke cikin birnin Atlantis ba mutanen duniyarmu ba ne, face wasu mutane daga wata duniyar. Duba da yadda suke da nisan kwanan ɗaruruwan shekaru, kuma suke da kimiyya da ma fasaha fiye da wadda muke da ita yanzu, suke da jiragen sama da na ƙarƙashin ruwa da na kan ruwa, suke da wutar leza, suke iya yanka duwar watsu da ƙarafuna kuma su sarrafa su yadda suke so, sukan iya ziyarar taurari da dai duk wani abu na ci gaban zamani. Waɗannan na daga cikin ababen da ya sa ake kallon birnin a matsayin hatsabibi, duba da cewa ya wanzu ne sama da shekaru 11,500. Dole ne mutum ya yi mamaki ganin wasu irin gine-gine da aka yi kimanin waɗancan shekarun da suka wuce, amma har yanzu suna nan daram, irin su gininnikan pyramid da muke da su da yawa a faɗin duniya, wadda har ya zuwa yau ba za mu iya yin irinsu ba. Lallai jin daɗin duniya ya shagaltar da mutanen ɓataccen birnin Atlantis ta yarda har suka fara ta suna yaƙar mutane babu sassauci tare da aikata munanan laifuka kala-kala.
Amma a ƙarshe sai Allah ya sauke musu masifar da farar ɗaya ta shafe su, ta shafa birninsu da kuma labarinsu.